Tulumbu fa yanzu sau da dama sai an riƙe shi don kar ya faɗi. Sai tuna min da shugaban Amurka wanda tsufa da gazawar lafiya ya sa aka hana shi takara. To kalli wannan.
Different from blue, blue, Bulaba.
Eligible for what I've been able to do with the COVID, excuse me, with dealing with everything we have to do with.
Babu wanda yake gane me yake cewa. Abin da ya tabbata a nan shine mutanen da ke kewaye da su suke tafiyar da gwamnati, kuma su kawai hotuna ne. Saboda haka idan har 'yan Najeriya ana son sauyi, to a san da sanin cewa ba fa da shi kaɗai ake takara ba. Da wasu mutane ne waɗanda suke gefensa kamar kaskoki, waɗanda sai zuƙe arzikin ƙasa suke yi, ba sa tausayin kowa, abu abin da kuma yake gabansu illa riƙe mulki da azurta kansu. Addu'a kaɗai da zagin junanmu ba zai cece mu daga cikin wannan bala'i ba. Dole sai mun haɗa kai, mun san su a masoyanmu kuma mun san su a maƙiyanmu. Idan kunne ya ji, to jiki ya tsira. Menene bambancin ministan harkokin noma da shugaban NAFDAC da kuma Control General na Custom? Babu, saboda duka yanzu haka suna gida suna ciyar da iyalansu abinci mai gina jiki mai lafiya, yayin da suka bari ana saida wa talakawan Najeriya lalataccen shinkafa wadda ta riga ta expire. Wannan shinkafa palliative ce wadda ya kamata a ce an raba wa 'yan ƙasa lokacin COVID, amma ba a raba ba. Aka ɓoye, gashi nan har ta expire, sai bayan wata 2 da expire ɗinta shine aka fito aka ce wai ana saida wa ma'aikatan gwamnati akan naira 40,000 40,000. Saboda me? Saboda nuna musu tausayi da tallafi da jin kai. Shinkafan nan February 2022 aka sarrafa ta kuma ta expire February 2025, amma ba a fito da ita ba sai April 2025, wata 2 bayan ta expire shine aka zo wai za a saida wa talakawa domin a tallafa musu. Abin da ya riga ya lalace, abin da ya kamata a zubar, abin da yake ya zama guba, shine yanzu ma ba za ma a ɗauke shi a bayar kyauta ba har sai an karɓi kuɗi a kansa. Wani irin zalunci ne wannan? Kuma har yanzu babu wanda na ji a cikin waɗannan jami'an ɗaya ya fito ya yi magana ko an fara bincike ko an duba. Kuma talaka da yanzu duk irin bala'in da yake gani a Najeriya, me zai fito ya ce? Ya ɗauki kuɗi ya miƙa wa asusun tarayya, asusun ƙasa, sannan an bashi lalataccen abinci. To ai maza maza a da musu da kuɗin su, sannan duk wanda ya bari aka wannan sakaci a ɗauki mataki a kansa. In kuma ba haka ba, to da hannunku kuna sana ake wannan zaluncin, kuma da ku da su a zaluman duk ba ku da maraba. To jiki ba iri ɗaya ba ne, kowa da irin jikinsa. Wani an yau bai kamu da rashin lafiya ba bayan cin wannan shinkafa, wani sai gobe ko jibi, wani kuma idan ya fara rashin lafiya to har ƙarshen rayuwarsa. Madugu, Tunda yanzu mun ci moriyar ganga.
Asiwaju. An gama morar barayin dalas kenan.
Eh, da mai fentin gemu.
Da mai fentin gemu.
Kuma yanzu mun rasa yadda za mu yi mu kawo arewa 2027.
Kun gwada shinkafa?
Mun tura, kuma Sheyi ya je ma ya bayar da hannun shi, bai aiki ba.
To malamai fa?
Da riga an gano su.
Idan ka ƙara kuɗin abinci sannan daga baya ka rage fa?
Wanda ma sun gano ne.
Ai 'yan arewa idanunsu ya fara buɗewa.
Madugu, in ka muke so ka kawo mana arewa.
To za ka yi min minista?
Zan yi.
Ka ce na zama wuken arewa kenan.
Ka zama kamar Wike.
To amma barayin daloli kuma fa?
Su ba za su iya kawo mana kuri'u ba.
Sai ƙarin bakin jini ba.
To amma akwai abu guda ɗaya.
Menene?
Wannan jar hulan kuma fa ya za a yi da ita?
Rufe idon ka gani.
Zan kafa tarihi, zan kawo ƙarshen jar hula.
To buɗe.
To ai kaji kuma fa.
Basu wuta, a basu wuta wuta, Dan Bello na gudu.
Ci gaba da basu wuta, Dan Bello, amma ina tsoron ka taɓa masa gurbi.